Muka ce mun yadda da dukkan salatai, salatul Ibrahimiyya mun yadda salatin annabi ne, amma salatul fati gaba take da salatul Ibrahimiyya. Yawwa, yanda aka karɓo ta ta hanyar an ana an wane an wane an wane ƙala rasulullah, ba ma inkari, ba ma inkari, muna yin ta kuma muna santa. Amma salatul fatihi da muke da yaƙini, wadda ita ce alfatihi lima ugulika, kai ma kana rufe ne, ka jira ran da makullin ya zo zaka ga alfatihi lima ugulika tana gaba da su. Da haka Allah ya taimake mu.
Kar ka zaci cewa wannan wawan ɗariƙa ne, yaro ne mai raunin shekaru ya yi wannan kwaɓar, bal manyan su ma haka suke faɗi. Bari in samu ku jawabin Harisu Jos, inda ya fifita Salatul Fatihi wacce aka ƙirƙiro aka yi wa Allah ƙarya, ya fifita ta akan salatin Annabi.
Salatul Fatihi ita kuma kowace salati guda ɗaya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima gulika, ita kuma ta ninka wannan salatin so 600, sita mi'atu alfin, so 600,000, sita mi'atu alfin. Sai Shehu Tijjani ya tambaye manzo Allah.
Haka suke yawan faɗa, su ce Shehu Tijjani ya tambaye Annabi, ya haɗu da Annabi, ya bashi shari'a, ya bashi addini. Bayan wannan addinin da Annabi Muhammad ya ɗora al'ummarsa a kai. Shehu Tijjani ba a haife shi ba sai da manzon Allah ya bar duniya da shekara 1150 sannan aka yi shi. Duk wani mutum mai daraja ya riga ya gama tafiya. Manyan malamai da suka hidimta addini su Imam Malik, Shafi'i, Ahmad, Abu Hanifa, su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, su Ibn Hajar Al-Asqalani, su Imam Nawawi, su Abdul Qadir Jilani, irin su wato Ibn Al-Qayyim Al-Jawziyya. Duk wani malami da zaka ji an ce ya hidimta addini a cikin magabata, zamanin sa ya riga ya shuɗe. Bayan sun tafi da shekaru ɗaruruwa. Sannan wannan mutum wanda kuke ji ana cewa ya Annabi ya gaya masa, wataƙila wasu masu riƙa zaton ko sahabi ne mai daraja irin su sai na Abubakar, bal mutum ne da ba a yi shi ba sai da manzon Allah ya zo ya bar duniya da shekara 1150. Karnin su ɗaya da su Dan Fodiyo, Dan Fodiyo namu karnin su ɗaya, zamanin su ɗaya. Zamanin su ɗaya kuma da Sheikhul Islam Muhammad Dan Abdul Wahab. Muhammad Dan Abdul Wahab ya girme shi da shekara 35. An haifi Shehu Tijjani shekara ta 1150. Sheikhul Islam Muhammad Ibn Abdul Wahab an haife shi a shekara ta 1115. Kaga ya girme shi da shekara 15. Amma tare da haka suke cewa Annabi ya gaya masa. To daga nan ne aka buɗe ƙofar yi wa Allah da manzansa ƙaryayyaki. Aka kawo sabon addini da sunan cewa Annabi ne ya bayar, kuma ba wannan ne abin da Annabi ya ba mutane ba. Duk waɗannan ƙaryayyakin da aka kawo, wallahi kishinta musulunci suke.
Sai Shehu Tijjani ya tambaye manzo Allah, ya Rasulallahi, wannan salatin kowane ɗayan shi ma ana ba da mala'ikun so 600,000 ne? Ya ce eh, haka ne. Salati ɗaya idan kai na wanda ba salatul fatihi ba, ita kuma salatul fatihi guda ɗaya tana ninkawa so 600,000. Sai ya zamo kuma salatul fatihin ita kuma tana ba da, amin, salatin annabi, alamu salli ala sayyidina Muhammadu wasallim misali.
Kaga kenan Harisu ya tabbatar da cewa salatul fatihi ba na Annabi ba ne, yana ƙoƙarin ya fifita salatin sa na fatihi na ɗari ƙasa akan na manzon Allah.
Ya zamo kuma salatul fatihin ita kuma tana ba da, amin, salatin annabi, alamu salli ala sayyidina Muhammadu wasallim misali, tana ba da gazuwa ladan yaƙi 400, yaƙi da Annabi Muhammadu. Mutum ya fita yaƙi da Annabi Muhammadu so 400. Sannan kuma wannan salatul fatihin ita kuma tana ninka ladan yaƙi so 600,000, sita mi'atu alfin. Sannan salati wa annabi tana ba da ladan kuma hajji so 400. To da hajji da Annabi Muhammadu, da yaƙi da Annabi Muhammadu, gazuwa da hajji da Annabi Muhammadu, da hajji ita kuma tana ba da ladan hajji so 400. Ita ma salatul fati ta ninka wannan salatin, ta ninka da hajji da ladan gazuwa so 400, ta ninka su so 600,000 shida.
To.
To kaga kenan salatul fatihi a wajensu ya linka salatin annabi da hajji da umra da sauran ibadoji sau 600,000, kamar yadda Harisu Jos ya ambata.
Wannan ala takadiri kenan, wurin da muka tsaya muke magana kenan a kansa.
To fa yau ma a hakan wai kawai dai an kaddara ne, ba ma a iya faɗin haƙiƙanin falalar salatul fatihin ba ma a je ƙarshe ba, kawai dai an kaddara ne an kintata. To sai dai abin da muke ce musu, ina dalilin waɗannan maganganun suke alƙur'ani ko a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Duka Allah bai sauka da wani dalili akan falalar wannan abin ba. Kirkirowa suka yi, kagowa suka yi, kuma suka fifita shi akan abin da annabi ya ba al'ummarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Wata fitina da ta taso wacce ta haifar da kace nace sakamakon wata magana da wani sufi wanda yake hidimtawa addinin ɗariƙar Tijjaniya wanda aka fi sani da Abu Hisani yayi yayin da suke gabatar da martani ga malaman da suke wa Nura Aujara martani, wanda ya sa kansa Nura Arzai. Wanda maganin da Nura yayi sun riga sun baza ko ina, kowa kuma ya san cewa kazafi ne da kage ga Malam Ja'far, saboda ba a yi malamin da ya faɗa da ta'addanci irin Malam Ja'far, amma iya buɗe baki ya jingina masa waɗancan kalmomi, duk da yake daga baya fito ya ce ya janye kalamansa, amma kuma ya tafka wata ɓannar ta hanyar yin kazafi ga ahlus sunna na cewa su ɗin suna kai farmaki ga annabi ko suna taɓa annabi, suna taɓa shehinansu, sai shigo da siyasar haɗa annabi da sahabbai da shehinansa, yana so ya nuna cewa wato suna kan tuta ɗaya ne. Wannan mun riga mun yi martani aka yi a baya. To waɗannan mutane daga cikin mabiya addinin sa sun je sun taru da sunan za su yi martani ga ainihin malaman da suke wannan a gurin ne. Ɗaya daga cikin masu bautawa wannan ɗariƙa ta Tijjaniya ya tashi ya faɗi maganar da billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya faɗe ta ya bar wannan musuluncin da muke bautawa Allah da shi. Duk wanda ya furta wannan kalmar ya bar wannan musuluncin wanda Allah ya saukar kan addinin Annabi Muhammad. Ya yadda ko bai yadda ba, yana buƙatar ya sake jaddada kalmar shahada. Abin da ya furta shine wai salatul fatihi, salatul fatihi wacce suka kago ta, wacce ba Allah ne ya saukar da ita, ma anzalallahu biha min sultan, ba annabi ne ya karantar da ita ba, sahabbai ba su santa ba, ba a kirkiro ta ba sai da manzon Allah ya bar duniya sama da shekaru 900 ko kuma shekara 1000 sannan aka kirkiro wannan salati, kuma aka yi wa Allah ƙarya aka ce shine ya saukar da ita akan wani mutum da ba annabi ba ne. Duk musulmi sun haɗa akan cewa annabi kaɗai ake wa wahayi. Duk musulmi sun yarda cewa annabi Muhammad ya ce duk wanda ya da'awa annabta ko ya ce an masa wahayi a bayansa, annabi Muhammad ya ce ƙarya yake ko waye shi. Amma wanda ya zo ya da'awar wannan wahayi din, shi suka ɗauko maganarsa wacce ya ƙarya cewa wai Allah ne ya sauka mai da salatul fatihi, kuma ta fita duk wani salati da aka yi wa Allah, kuma daidai take da Alkur'ani sau 6,000. Wannan bawan Allah a wannan lokacin ya ɗauko wannan magana a social media ba tare da ya jingina wannan magana ba ga kowa ba, shi nasa ra'ayin ƙashin kansa, ya kuma rantse cewa salatul fatihi ta fi salatul ibrahimiyya, salatin da Allah ya wa annabi wahayi, Allah ya saukar da shi a zuciyar manzon Allah, aka wa annabi tambaya cikin sahihu Muslim, annabi ya ba da amsa. Kamar sahabbai sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sun san yadda za su yi wa annabi sallama, ya za su yi masa sallama? Annabi ya ce qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, har ƙarshen hadisi. Annabi Muhammad wanda muke girmamawa, muke mutuntawa, muke niƙar gari mu tafi Makka da Madina, mu je mu yi aikin hajji, in mun je masallacinsa mu ƙara samu ziyarci kabarinsa, wanda dare da rana muke wa salati, wanda muke fifita maganganunsa akan na kowa. Yau a cikin garin Bauchi, wani ɗan Bauchi ya ziyarci jihar Kano, sun haɗu tare da wasu ƴan uwansa, ya furta cewa maganar wani mutum wanda yake ake ganin ma mai yawa Allah ƙarya ne, maganarsa ta ɗara ta Annabi Muhammadu. Abin da ya ƙirƙiro ɗin nan, wanda da shaidawarsa kamar da za ku ji, wannan abin ba Allah ne ya saukar da shi ba, ya kuma tabbatar salatul ibrahimiyya Allah ne ya saukar, kuma daga annabi aka karɓo daga isnadi, amma duk da haka wannan salatin nasa ya ɗara wancan na Annabi Muhammadu, wanda ma'anarsa shine wannan shehin ya fi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa tunda na kalli bidiyon nake cewa a raina lokaci kawai ake jira waɗannan mutanen su fito su ce shehin su ya fi manzon Allah. To sai na ga Dr. Husaini, ɗaya daga cikin sufaye wanda yake musu raddi, wanda da yana kan manhajin su, duk wata kwaba da za su shi ma a da yayi irin ta. Allah ya haskaka kirjinsa, ya gane gaskiya, ya gane hidimtawa ƙarya ne, ya gane cewa neman yardar jama'a ne da neman abin duniya, ya dawo yake neman yardar Allah subhanahu wataala, yana wayar da kan mutane akan wannan batu. Yace wanda ya wannan da'awar kamar yana fifita shehinsa ne akan manzon Allah bi mafhumil mukhalafa. Maganarsa ta mana daɗi, dan haka zan fara da ita gabanin in kawo mana maganar ɗaya daga cikin malaman sunna, Sheikh Barista Ishaq Rijiyar Zaki, akan wannan qadiyya.
Ya zama wajibi a daidai wannan gaɓar In yi bayani akan asalin Salatul Fatih da kuma Salatul Ibrahimiyya, domin wannan ita ce amana ta ilimi, yadda sai da Abul Fatih suke cakuɗawa awam har ma a dinga ƙoƙarin muƙaranan salatin da manzon Allah ya yi da bakinsa ya zo cikin hadisai ingantattu wanda su ma ba sa inkari, su haɗa shi da salatin da babu shi a cikin littafi na addinin musulunci. Wato in mun duba cikin Jawahirul Ma'ani, mujalladi na farko, shafi na 58 zuwa na 59, a nan wajejen yi bayani akan Salatul Fatih. Shi Muhammad al-Bakari, wanda an haife sa a shekara ta 930 kamar yadda wato tarihi ya bayyana, yana roƙon Allah subhanahu wata'ala. Wannan Sheikh Ahmad Tijani ne yake faɗa, imla'in da Sheikh Al-Harazimi yayi, wanda kuma ba bayani na ba ne. Al-Qadi Ibn al-Ayyash Sukairij shine wanda yayi wato Tijani al-Gawani fi sharh Jawahir al-Ma'ani, shi yake wannan bayanin, ba wai da kanan yi shi ba. Yawa da masu karatu nake magana, kuma mu ceci al'umma daga wannan rashin hankalin da wasu mabiya ko wasu masu sunan ɗaliban da suke kare ɗariƙa suke fitowa suke yi, suna cin mutuncin manzan Allah, suna wulaƙanta da shari'ar manzan Allah. Cewa Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya kana nufin cewa Sheikh Ahmad Tijani ko kuma Sheikh wato Muhammad al-Bakri ya fi manzan Allah ne. Wannan shine mafhumul mukhalafa, shine fiqhun da ke cikin wannan manufa. Wallahi alazim, wannan musiba ce da duk wanda ya sani bai fito ya faɗa ba sai Allah ya tsine mishi albarka, kuma sai an ma uquba ranar alkiyama. Kar ka nemi yardar al'umma ko dan kar su zage ka, ka fito ka faɗi ilimi, masu ilimi sun san abin da ka faɗa. Yanzu ku duba wannan baiwar Allah take cewa wallahi baka taɓa burge ni ba irin yau, dole in yi following ɗinka. Ta ce kuma insha Allahu in na je harami zan yi ma addu'a Allah ya biya ka. To ina godiya ƴar uwa, domin wannan waje ne da muke fatan mu ma Allah ya kai mu, mu roki Allah subhanahu wata'ala. Na gode, Ubangiji Allah ya saka miki da alkhairi, kuma Allah ya amshi ibadarki. Wannan ni ina jin daɗi da yanzu mutane masu hankali suka fuskanci addini ne a gabanmu, ake mana addu'a na fata alkhairi. To in wani wawa ya zo ya zagi, insha Allah mun ɗau shawarar ƴan uwa, mun daina kafe maganar su, mu zo mu magana a kai. Shi yasa ban ɗauko ma magana da wani ya ce su Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya, kuma ya zo yana sawa kansa na annabi. Kaga wannan raina hankali ne da iskanci. To don haka wato kamar yadda Sheikh Ahmad Tijani ya kawo yanzu shine za mu bayani. Muka ce a cikin Jawahirul Ma'ani, juz'i wa ko mujalladi na farko, shafi na 58 zuwa da 9, yake cewa wato Sheikh Muhammad al-Bakri, wanda aka haifa 930, yana roƙon Allah subhanahu wata'ala, yana halwa, yana sauran ibadu akan Allah ya bashi wani salati da ya haɗa dukkanin ladan salatai, ya haɗa dukkanin ma'anar wasu salatai da ladan wasu salatai. Ya daɗe ya ɗau lokaci na wannan, sai ga Allah ya masa wahayi da mala'ika ya zo masa da takarda ta haske tare da wannan wato Salatul Fati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq.
To fa wannan magana ta cewa an wa Bakari wahayi a cikin wata takarda ta haske ita ce tsagwaron ƙarya wacce ba ta da tushe a Ƙur'ani balle hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin wallahi da'awar annabta ne. Duk mutumin da ya da'awar an wa wani abin halitta wahayi wanda ba annabi ba, wahayi na shari'a, ba shakka wannan mutumin yayi da'awar wannan ɗin ba annabi ne. To wannan ita ce musibar da ta samu mutanen nan. In kai magana sai su ce ai an wa tururuwa wahayi, an wa babu Annabi Musa wahayi, sai mu ce a larabci kenan. Domin kalmomi da suka zo alƙur'ani da hadisan annabi duka suna da nasu ma'anonin na shari'a da kuma nasu ma'anonin na ainihin wato ko yare. Misali muka ɗau kalmar sallah. Sallah duk inda balarabe san sallah ma'anarta shine addu'a. تقول بنتي وقد قربت مرتحلا يا رب جنب أبي الأوصاب والوجع عليك مثل الذي صليت فاغتمدي أينا فإن لجنب المرء مضطجعة. Duka Laraba sun san cewa as-salatu ma'anarta shine addu'a. A harshen shari'a an yi amfani da kalmar as-sala ana nufin zatu arkanin wa shurutin al-muftatiha bit-takbir wal maktuma bit-taslim. Ibada ce wacce take da rukunai da sharuɗa, tana kunshe da buɗe, ana buɗe ta da kabbara, ana rufe ta da sallama. Ibada ce da Allah ya ainihin farlanta wa musulmai ta zama rukuni daga cikin rukunan musulunci wacce musulmai za su riƙa yi sau biyar a rana, sai kuma sallar juma'a, sallar idi da sauran salloli waɗanda addinin musulunci ya ainihin shar'anta mana. Da haka akwai kalmomi da yawa suna zuwa da ma'anoninsa a shari'a.
Suna kuma zuwa da ma'anoninsu a Larabci a cikin Qur'ani ko a Sunna. A Larabci idan aka yi wa abu ishara akan ce wahayi, kamar yadda Annabi Nuhu ya yi wa, aka ce yawa mutanen fa auha ilaihim an sabbihu bukratan wa asila, ya musu wato wahayi, ma'ana ya musu ishara. Kaga duk musulmi ya san cewa ba wahayi ya musu irin wanda Allah yake wa bayi ba, a nuni da hannu. Sannan babu Annabi Musa, Allah ya mata ilhama ne, ya kimsa mata a ranta ta ji cewa tana so ta aikata. Ƙudan zuma da aka ce an masa ishara, wa auha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun, duka wannan ba wahayi ne na shari'a ba, ma'ana an kimsa wa tururuwa wannan ƙudan zuma a ɗabi'arta ta aikata hakan. Da haka wannan kenan. Shi yasa Allah ma ya ce Ar-Rahman khalaqal insan, sai ce allamahul bayan. Ya halicci dan adam ya koya masa magana. Ai ba zama da kai Allah ya gaba ya zauna da kai yake cewa faɗin faɗa ba. A'a, kimsa maka haka ya ɗabi'arka a fitrar kake tafiya. Amma kuma Allah ya kira hakan da ta'alimi, wanda kuma an san asali ta'alimi shine mai koyarwa ya zauna da wanda yake karantarwa yana faɗi yana faɗa har ya koya. Don haka Larabci yana da ma'anoninsa, shari'a tana da ma'anoninta. Da haka kuskure ne wani ana magana shari'a ya ɗauko ta ma'ana ta Larabci ya kafa hujja da ita ya ce wannan shine abin da ake nufi, yaudara ce tsagwaranta. Misalan suna da yawa ba za su kirku ba. Da haka wahayi na shari'a, wani ya ce an masa wahayi da wani saƙo na allantaka ko wani saƙo na annabtaka ko wani saƙo na wata ibada ko wata bauta, duk wannan da'awar annabtaka ne. Matuƙar wanda ya wannan maganar ba annabi ba ne ba kuma manzo ba ne. To wannan salatul fatihi wacce aka shar'anta musu suke yin ta, suke fifita ta akan abin da aka saukar akan Annabi Muhammad, shari'a ce. Duk ɗaurin aure in sun zo ita suke yi, duk suna in suka zo raɗa suna al'adar su ita suke yi, in sun gama karatu ita suke. Duk sanda kaji suna magana falalar salati ba sa yin wani wanda ba shi ba, saboda shi aka shar'anta musu a cikin addinin su bayan abin da Annabi Muhammad ya shar'anta wa al'ummarsa. Da haka al'ummar musulmi su yi taka tsantsan da wannan tafiya, mutum ya riƙe abin da Annabi Muhammad ya kawo masa ya zauna lafiya.
Wa'annan tasammiyat ba su ba ne addini, musulunci shine. In ba haka ba cin amanar manzon Allah za mu. Mu fito mu koya al'umma addini, mu sauke haƙƙi, ba sai abin da zai wa jahilai daɗi ba. Jahili ne ya kamata ya bi malami, ba malami ba ne zai bi jahili. To don haka wallahi masu ilimin ku ji, kuma kun san abin da na fara ɗaukowa yanzu ina magana a kai. Na rantsi da Allah a ja musu kunne su sai da Abul Fatai da irin wannan magana suna nuna cewa Sheikh Muhammad Al-Bakri da Sheikh Ahmad Tijani sun fi manzan Allah. Domin cewa Salatul Fati ya fi Salatul Ibrahimiyya, to yana nufin cewa wanda suka zo da salatin sun fi manzan Allah. Kuma cewa da kai wai daga Sayyidina Ali yake, wannan ka ƙaryata Sheikh Ahmad Tijani a cikin Jawahirul Ma'ani, ga shafi ga mujalladi mun faɗa da namba. To don haka wallahi in dai magana ta karatu za a yi, to fa za mu fara ɗauko littafin buɗa kuma mu nuna wa mutane a zahiri. In mun kawo da ka ko ba su da ilimin bincike, to za mu zo mu nuna wa mutum a zahiri ga yadda addinin manzon Allah yake. Kar mu ci amanar manzon Allah, wallahi sai an kama mu a ranar alkiyama. Yawwa, ita gaskiya ba ta da daɗi ga mutumin banza wanda baya neman ta. Jahili ba da kai nake ba, ko ka aminta ko kar ka aminta, wannan ba damuwa ta bace a donki, amma masu hankali da masu ilimi suna ganewa.
Allah ya saka mai dubin isa da alkhairi. Ba a taɓa wata ɗariƙa da ta cutar da mutane ba irin su waye.
Tambaya guda uku. Ko za ku ci tambaya. Na ce mutumin kirki zai ce ina kama da annabi in ba mutsiyaci ɗan iska ba? Ku ce ɗaya. Na ce mutumin kirki, annabi ya ce Allah ɗaya ne, zai ce komai Allah ne? Wanda ya ce komai Allah ne mutumin kirki ne? Wanda ya ce komai Allah ne musulmi ne? Wanda kai in na fara lissafi ba zai cika cikin lissafi ba. Mutane za su yi duk abin da za ka yi, ka yi shi da ilimi. Wujudi a ce komai Allah ne, in rubuta in koyar. Akwai ɓata gari kamar sa ya ce babu. Na ce to shugaban ɗariƙa kure. Aka tafi tafiya ta tafiya, shi ma Ibrahim ya zo ya maimaita. Ƴaƴan manzo Allah, Allah na tsarkake su daga matsaloli, kaga ya cire su. Ya za a yi Allah ya ɗora jikin annabi akan wannan hanyar da ake zagin Allah? Irin ɗariƙar Tijjaniya ba a taɓa ƙungiyar da take taɓa Allah kamar Tijjaniya ba, babu. Inda akwai ta kuga. In akwai ta kuma ta mana. A rayuwarmu dai shekara 40 zuwa yau, la ilaha illa huwa, ba a taɓa ƙungiyar da ta cuce mu ba, ta cuce Allah, ta cuce manzo Allah kamar Tijjaniya ba, taɓa yi.
In an ce Rasulu ba sa jin daɗi, sai an ce Shehu sai su ta zumuɗi. Mu kwa gurin mu ɗaha ne ƙarshen.
Shan daɗi waye munafiki su ne ba mu.
To da wannan abin da muka kawo na misali, wannan ɗaya ne daga cikin ƴaƴa na ɗariƙar Tijjaniya. An haife shi a cikin ɗariƙar, ya girma a cikin ɗariƙar, ya karatu a cikin ɗariƙar, yana musu waƙe-waƙe a cikin ɗariƙar. Daga lokacin da kwaɓarsa ta ƙara bayyana a gare shi, gaskiya ta fusge shi, sai da ana yi musu martani. Wannan ya isa misali. Dr. Hussaini ya isa misali, irinsu suna nan birjik. Dr. Ahmad Bamba wanda ya shafa shekara 70 80 yana tafiya a cikin wannan addinin, wani kaso na wannan tafiyar yayi ne a cikin ɗariƙar Tijjaniya, ya gane ba gaskiya bace sama da shekaru 40 baya, ya dawo ya gyara kuskurensa, ya zama ahlus sunna, ya riƙa musu martani, ya kuma bayyana irin ɓannar da shehin su ya kawo cikin al'umma. Ba shakka duka wannan ya isa ya zama hujja ga ƙarami mai ƙaramin ilimi ya gane cewa ba tafiya ce wacce za ta sada ka da Allah da manzansa ba, tafiya ce wacce za a ƙirƙiro ma wani abu a zahiri an kyalanta shi, za ga ya kama da abin da musulunci ya ce, amma kuma tushen abin ƙirƙirowa aka yi, ba annabi ba ne ya koyar, an ƙirƙiro shi ne dan ake shiyanci na manzon Allah. Idan wannan magana ta fito daga sufi dan ɗariƙa irin wannan wanda yake ƙoƙarin ya faɗi gaskiya a lokuta da dama, to kaga kenan baka buƙatar yanzu wani ɗan ahlus sunna ya zo ya ma bayyana maka cewa waɗannan mutanen sun kaucewa haƙiƙanin musulunci, waɗannan mutanen ba addinin musulunci ne damuwarsu ba, ɗariƙar su ita ce ta dame su. Allah ya saka Dr. Husaini da alkhairi. Bayan Malam Dr. Husaini ga jawabin Sheikh Barista Ishaq Rijiyar Zaki, inda ya tsokaci akan wannan batu, ya fito da ɓanna da kwaɓa da take cikin tafiyar waɗannan mutane, ya kuma zarge su da cewa sukan yi addini don cusa wasu haushi, inda ya takaitaccen martani zuwa ga wancan da kuma wannan, ma'ana wanda suka je bawa kariya wanda yawa Malam Ja'far kazafi, wato Nura Aujara.
Sannan kai a karan kanka da ke kan shari'a, to kai kuma abin da ya kamata godiya za ka yi ga Allah, ka dage da ayyukan da'a. Amma mutumin da ya bata ba abin da ba zai faɗa ba. Wani bawan Allah yana jawabi akan salati, sai ya ce mun yadda da salatul ibrahimiyya annabi ne ya faɗa, amma wallahi Allah salatul fati ya bi shi. Aka yi faɗa. Sun yadda da salatin annabi, salatul ibrahimi, salatul ibrahim. Muna ganewa? Sun yadda salati ne da aka saukarwa annabi sallama, aka bawa annabi sallama, annabi ya koyar da al'umma, amma salatul fati ya bi shi. Kaga in ba bata ba, ba wanda zai yadda da wannan. Ai duk abin da manzon Allah sallama ya zo da shi ya fi na kowa. Na sha gaya mana wani ka'ida, mu riƙe ta a nan. A cikin suratu Ali Imran Allah ya ce wa id akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqarrtum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Annabani fa duk wanda za a ba annabta da littafi sai an yarjejeniya da shi, in manzala sallallahu alaihi ya zo da shi zai yi imani da shi. Da fa yana kan imani, amma kuma abin da zai sa imanin sa ya cika shine in manzo Allah ya zo ya yi imani da shi. Imani da shi yana hukunta ya yi imani da shi, ya bi littafin sa, ya zama mabiyin sa. Abin da Allah ma ya ba annabawa bai kai wanda Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kima da daraja ba. Shi yasa duk wani littafi da Allah ya bayar zuwan manzon Allah an shafe wannan littafin da Alƙur'ani. Kamar kake mamaki, na taɓa yin wata makaranta. Makarantar na karanta na yi nahawu a makarantar, na karanta adab kaɗan, sannan kuma na yi fiƙihun malikiya. Amma 6 zuwa 7 ko ma ɗan me kai in ka zo za a karanta jawahirul ma'ani awa ɗaya. Kuma wallahi duk lokacin da za a karanta malamin zai ce Ishaq kai mahajubi ne, in ka ji wani abu a nan gurin babu kai. Ma'ana ni ɗan izala ne, da haka ba lalle ba ne na gane. To da haka in na ga matsala sai in ja layi. Ko yanzu in kana so ka zo gidana zan nuna ma ƙiri-ƙiri shafi na 50 da wani abu ko wani abu makamancin haka, inda suka ce salatul fati daidai take da Qur'ani so 6000. Kaga wancan ai shi mai sauƙi ya faɗa da ya ce shi ya yadda salatul ibrahimiyya salati ne, amma kuma salatul fati ta fi shi. Dan Allah waye Tijani da har za a ba zai zo da abin da ya fi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai yi? Wannan kalmar tana da haɗari dan ridda ce. Ridda ce. Kila da ni ne na faɗi wannan magana ko na ƙudurce wannan da na zama kafiri.
Ka ɗauko abin da manzala sai salama bai san da shi ba, bai koyar da shi ba, sahabbansa ba su koyar da shi ba, ka zo ka ce wai wannan abin ya fi alƙur'anin da Allah ya ba manzan Allah sau 6,000, ko ka ce ya fi wannan salati na Ibrahimiyya da aka ba annabi salama da Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sahabbai sai suka je gidan annabi sallama suka ce mun san yadda za mu yi ma sallama, to amma ba mu san yadda za mu yi ma salati ba. Ba su kirkiro nasu ba sai da suka ji na annabi sallama. An ban manta ba riwayar Muslim, saboda na da karantawa, manzo Allah sai da ya shiru, amma sahabin ya ce mun ji dama ba mu tambaye shi ba. Sannan sai Allah ya mai wahayin salatul Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Daga nan sahabbai suka je suka kama salatin da shine manzo Allah ya fassara aya cikin suratul Ahzab, amma ka ce wai salatul fatiha bi shi, wannan irin bata ne. Dan Allah wannan wani irin bata ne. Wallahi wallahi barin ga muku wani abu, kar ka yadda ka ringa addini ko karantarwa ko wa'azi dan ka ba wani haushi. In ka ce za ka ringa yin abu dan ka ba wani haushi, za ka je ka rasa addinin ka baka yi tunani ba. Yanzu wani bawan Allah ba zuwa ya kawai ya kafa lasfika ba, wai ce wai malam Ja'far wai dan Boko Haram ne, wai mugu ne, shi ya jagoranci almajiransa suka yi yaƙin Boko Haram. Dan Allah bisa adalci, kun san wani malami guda ɗaya a Najeriya wanda ya faɗa da Boko Haram irin malam Ja'far? Mu zaton mu ma mafi rinjaye gani muke wannan rigimar da ya da su ita ce ƙarshen rayuwarsa. Amma wani mutum kawai a cikin gari kawai ya sha ta mai ƙarya, ya sha ko fura, ya sha ko mai sha, wallahi alam, ta mai karo. Ta yadda wannan mutumin baya buƙata a mai raddi, abu ɗaya ne. Na faɗi wannan magana karo na biyu, wannan shine karo na uku. Wallahi tallahi billahi, kaga rantsuwa kenan. A lokacin da yake dangantawa malam Ja'far Boko Haram, a lokacin faɗa yake da zuciyarsa, zuciyarsa tana ce mai ƙarya kake malam. Shi zuciyarsa na ce mai ƙarya yake, amma hassada da ƙyashi ta sa dole sai ya faɗa abin da ya san ƙarya yake. Mu ahli sunna bai wadda Allah ya mana, sai dai mu ja Jawahirul Ma'ani mu ce ƙarya kuke, abu kaza ba addini ba ne. Mu ja littafin kaza mu ce ba addini ba ne. Ku faɗa abu mu ce ba addini ba ne. Ku ce maulidi mu ce ba addini ba ne. Ku ce maukibi mu ce ba addini ba ne. Ku ce kaza mu ce ba addini ba ne. Kuma tunda muke faɗa ba ku taɓa ƙure mu ba. Amma mu wallahi bai kowa sharri ba, ba wanda ya san mai sharri. Me yasa za mu ma sharri? Ba kai abu mu ce kayi. Kuma ni wallahi da 'yan ɗariƙa za su yadda da na ba su shawara. 1978 aka fara izala. Ba wai ba ahli sunna ba ne a lokacin, amma 1978 ƙungiyar izala ta fito, kuka ringa rigima da ita. Tun ɗan izalar gaba ɗaya ba su kai 100 ba a Najeriya. Tun lokacin da ana da damar da za a ƙwace mana mata, a tashe mu daga gidan haya, yaƙin Mai Tatsine ya zo a nuna mutanenmu a ce 'yan tatsine ne a kashe su. Tun ana wannan fa har yanzu an zo mun zama ciwon ido sai dai haƙuri. Yanzu ga dai ba suka zo ka ce dan muna karatu zaka dake mu ba, ba zai yi ba. Ba za ka zo ka ce mana wai muna cikin gida mu tashi ba, ba za ka zo ka ce yara su jefe mu ba. Dan abin da zai nuna ma ba za ka iya ba. Na farko shine Allah yana goyon bayan gaskiya. Na biyu, za ku ga da suna da hankali da sun gane duk wani masallaci mai rai da ake yin karatu ko wata huɗuba mai rai, in ka je za ga masallaci ne na Ahlus sunna. Mun fi su yawan masallacin juma'a, mun fi su na kamsa salawat, mun fi su farfesosi, mun fi su daktoci, mun fi su hafizai, mun fi su yan boko. Da za ku da mu yanzu kuma da yawan ma yanzu da kuɗin su, ba wai irin da ba ne ka ce mu yan haya ne a tare a tashe mu. Kowa a gidansa yake, Allah ya mana baiwa. Wannan kuma tahaddufan ne bi ni'matillah. To da haka abin yanzu ba wai na rigima ba ne, a abu ne na karatu, abu ne na karatu. Amma dan kaje kana ce wani wai wani daga cikin sai ringa ce malam Jafar ya Jafar Gadon Kaya.
Albani ya ringa ce mai dan ƙwaya, baka da abin faɗa ne. Amma mu da muke da maganganun ma yanzu awa guda ba ta nake cewa malam wane ya ce ba, wannan ayar ma'anarta kaza, wannan ma'anarta kaza. Saboda haka malaman mu suka koya mana, ba mu ba zagi, babu cin mutunci. Amma ko kai ne ka yanke wa Kano cibiya, to ƙaryarka ta sha ƙarya, ka faɗi abin da ba addini ba ne mu ma shiru. In ka ce abu kaza addini ne ba addini ba, wallahi za mu ja aya, mu ja hadisi, mu ja maganganun malamai, mu ce ƙarya kake. In ka isa kuma ka kare. Amma dan ka zagi malam Jafar, kai da shi za ku haɗa lahira. In ka zagi Albani, kai da shi za ku haɗa lahira. Duk wanda zaka zaga, Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, duk wanda zaka zaga, dan Allah kar ka daina zagin su har ka mutu, ka je lahira ka ga sakamakon zagin da kake me zaka samu. Amma mu da malam Ja'far ya gaya mana, ya ce wai idan mutum ɗa ne ta fuskar dalili, kawai sai dai ka je na ruwan aya yana ruwan hadisi. Amma zagi ai kwahinci ne, duk ɗan ƙwaya iya zagi. Amma jan aya da jan hadisi sai wanda iyayen suka sa musu albarka. Allah ya sa mu dace. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wannan ne kuskure, Allah mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama. Wannan ita ce gaskiya wacce daga kinta sai bata. Ga ta nan ta bayyana, ta fi rana haske, domin wanda zai shiryu ya shiryu, wanda zai bata ya bata. Gaskiya ta riga ta fito. Muna kira ga daukacin waɗanda ke jingina kansu zuwa ga ɗariƙar sufaye, musamman waɗanda suke cewa su 'yan Tijaniya ne. Shin lokaci bai yi ba da za ku gane cewa abin da malaman izala sama da shekaru 30 40 suke gaya muku na ɓannar da take cikin wannan tafiya, cewa ana ɗaukar salatul fatihi a daidaita ta da Qur'ani, a kuma fifita ta akan Qur'ani, wannan maganar lokaci bai baga ta kuna ji daga bakin masu abin? Lokaci bai ba da za ku guji wannan tafiya ku koma bin kitabu wa sunna. Shi idan alƙiyama ta tashi, ka zo da tilin ibada, aka ce wa ya saka, kace Annabi Muhammadu ne ya sani. Duk abin da na yi wannan na gani a Qur'ani ko a hadisi, Annabi Muhammadu ne ya koyar, kuma kafin yi ma sahabi wane yayi, tabi'i wane yayi. Shin baka je wa Allah da hujjar da zaka shiga aljanna ba? Shin idan ka je wa Allah da wata ibada da ba Annabi Muhammadu ba ne ya koyar, Annabi bai ba, sahabbai ba su ba, tabi'ai ba su ba, sai da Annabi ba duniya da sama da shekara 1000 wani ya kirkiro ya ce addini ne akwai lada, kuma ya mafi wanda annabin ya kawo. Shin kana zaton kana da hujja da zaka ba Allah ranar alkiyama? Wallahi baka da hujja. Zaka je wa Allah mujrimi, zaka je wa Allah azindiki fasiki wanda yake shiyanci addinin Annabi Muhammad. Dan haka duk wanda yake kiran ka zuwa ga wata tafiya wacce ta kirkiro wani abu ta ce akwai lada, yana da falala, ba abin da Annabi Muhammad ya kawo ba, ka sani so yake raba ka da Annabi Muhammad. Dan haka ku riƙe wannan, ku gane me tafiyar waɗannan mutane. Tafiya ce wacce za ta sada ka da Allah da manzansa ba. Tafiya ce wacce za a kirkiro ma wani abu a zahiri an kyalanta shi, za ga ya kama da abin da musulunci ya ce, amma kuma tushen abin kirkirowa aka yi, ba annabi ba ne ya koyar, an kirkiro shi ne dan ake shiyanci na manzon Allah, dan a daga darajar wanda ya kago abin a ce shi ma ya kai matsayi irin na annabi. Yau da gobe za su kai ga haka. Da haka muna nasiha ga mabiya a koma a karɓi gaskiya. Idan ka je wa Allah ranar alkiyama da tilin irin waɗannan abubuwan, wallahi idan ka Allah ya tambaye ka ba annabi ba ne ya koyar, ba sahabbai ne ba ne suka koyar, duka zaka ci, wutar jahannama makoma illa masha Allah. Da haka muna ji maka tsoro, muna kiran ka zuwa ga kitabu wa sunna, ka yi ƙoƙari ka bar duk wata hanya da ake wa Allah da manzansa ƙarya, ka koma bin abin da yake tabbatacce a Qur'ani da sunna tare da isnadi ingantacce. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.